Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Haƙiƙatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 73 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, har zuwa yanzu, satin da ya riga ya gabata, muna magana akan shaidu da suke bayar da kasancewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ne. Aka ana kawo wasu dalilai wanda suke akaliya na hankali, ko da ba a baka nasi ba a Qur'ani ko kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar da wannan din. Daga cikin ayar da aka kawo wancan lokaci muna magana a kanta, lokaci ya cin mana, ƙarƙashin ayar da take Allah yake cewa: "Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran wa lagaw fihi la'allakum taghlibun." Suka ce waɗanda suke kafirai, kada ku saurara ga wannan alqur'ani, ku yi hayaniya da hargowa a cikinsa lokacin da ake karanta shi, ko ku samu galaba. To a cikin wannan aya, a ƙarƙashinta, yufassiru lana al-imamu Sa'adi hadhihi al-aya tafsiran ra'ian. Al-imamu Sa'adi, Allah ya masa rahama, yana fassara mana ita wannan aya tafsiri wanda yake mai ƙayatarwa, haisu ya kulu, ta yadda yake cewa a cikin littafin Taysirul Karimur Rahman, a cikin tafsirin suratul Fussilat, ma'ana Fussilat: yukhbiru ta'ala an iradil kuffari anil Qur'an wa tawasihim bizalik. A Sheikh al-Imam Sa'adi yake cewa a wannan aya Allah subhanahu wataala yana ba da labari akan kauda kan kafirai akan Alqur'ani da kuma wasicin da suke wa kansu da haka. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taghlibun. Abinda ake nufi, ai a'radu anhu bi asma'ikum wa iyyakum an taltafitu aw tasgaw ilayhi wa ila man ja'a bihi. Ana nufin ku kauda kai daga gare shi, shi alqur'ani, daga ma'ana daga kunnuwanku, jinku, ku toshe kunnuwanku da jinku wajen sauraron alqur'ani. Sannan kuma ana hana, mana muna hanar ku, muna yi muku hani akan wa iyyakum an taltafitu, muna hana ku da kada ku waiga ku juya zuwa ga shi wannan alqur'ani, aw tasghaw ilaihi, ko ku nutsu, ku ba da nutsuwa wajen sauraron sa. Al-isga shine ka saurari magana, ka ba da hankalinka da attention ɗinka gaba ɗaya wajen sauraron magana. Akwai magana da mutum zai zamto yana sauraro, to amma hankalinsa baya wajen, ba za a ce isga'i ba wannan. Shi isga shine abinda za ka saurare shi ka tattara hankalinka da nutsuwarka da komai don sauraron wannan. To shine kada suka ce kada ku yi wannan. Wa ila man ja'a bihi, da kuma zuwa ga wanda ya zo da shi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ku saurare shi. Fa in ittafaqa annakum sami'tumuhu aw sami'tum ad-da'wata ila ahkamihi araduhu. To sai suka ce idan aka yi ittifakin cewa kun saurare shi ko kuma kuka ji da'awar da ake yi zuwa ga hukunce-hukuncen wannan alkur'ani, kaga abu guda biyu ne. Fa in ittafaqa annakum sami'tumuhu, idan aka yi ittifaqi cewa kun saurari shi wannan alkur'ani, shine tsaguran karatun alkur'ani, abin da yake larabcin wannan alkur'ani din, aw sami'tum ad-da'wata ila ahkami, ko kuma kun ji abin da yake da'awa zuwa ga hukunce-hukuncensa, shine kamar tafsiri da ake na alkur'ani da kuma hadisai da ake karanta suke fassara wannan alkur'ani. To sai suka ce aradu, ku bujuro masa da wani abu wanda zai kishiyance shi, shi alkur'ani din. Ana nufin walgau fihi, ku yi hayaniya, ku yi zance wanda zai zamto yana kishiyanta wannan alkur'ani.
Ay takallamu bil kalami alladhi la fa'idata fihi, ana nufin ku yi magana da maganar da take babu fa'ida a cikinta lokacin da ake karanta Alqur'ani. Bal fihi al-madarra, sai dai a cikin sa ma wannan zancen akwai cutarwa. Wala tumakkinu ma qudratikum ahadan yamliku alaykum al-kalama bihi. To sai suke musu wasiya, suke cewa kamar da shi Imamu Sa'adi yake ba da tafsirin aya, ya ce ina muku gargaɗi ko kuma muna muku gargaɗi, kada ku saki ku ba da dama ga wani ya sami iko a kanku wajen yi muku magana da shi Alkur'ani. Matuƙar dai kun samu dama kun iya mallaka kanku da mana kun samu damar da za ku iya kare kanku, to kar ku saki wani ya samu damar ya ce zai zo ya karanta muku Alkur'ani, lafazin Alkur'ani ko kuma ma'anonin Alkur'ani. Wa tilawati alfazihi wa ma'anihi, da karanta abin da yake lafazinsa da ma'anoninsa. Haza lisanu, ma'ana haza lisanu halihi wa lisanu maqalihim fil iradi an hadha alquran. Yace wannan fa shine halin su wanda yake a halayensu ma gaba ɗaya, ko da ba su furta ba. Lisanul haliki, abin da yake na halin mutum wanda yake ko da bai fito ya furta ba, da kuma me halin su ma wanda suke faɗa a cikin harasansu akan kau da kai daga shi wannan Alqur'ani mai girma. To bayan an ce walgau fihi, sai suka ce la'allakum taghlibun, ai in fa'altum zalika ke ana nufin idan kuka aikata wannan hayaniya da hargowar da shigo da zantuttuka barkatai wanda ba shi da fa'ida lokacin da ake karanta Alkur'ani, ta iya yiwuwa ku samu galaba. Wa hadhihi shahadatun min al-a'da'i, wannan kuma shaida ce daga makiya. Kaga aka ce wa audahul haqqi ma shahidat bihi al-a'da'u, mafi fitar abin da yake mafi fitowar gaskiya, gaskiya ta fito fili shine irin abin da makiya za su ba da shaida akai. Makiyin abin ya zo ya ba da shaida a kansa da kansa, ko ya so ko bai so ba, to ƙarshen fitowar al'amari kenan, ƙarshen bayyana al'amari kenan. Tunda da kansu sun ce kar ku sake ku saurari Alƙur'ani, muna je muku tsoro idan kuka saurari wannan Alƙur'ani za ku iya shiga musulunci, za a iya ribata ku, za a iya jan hankalinku da sauransu. To shine mafi bayyana gaskiya abin da makiya suka ba da shaida akai. Fa innahum lam yahkumu bi galabatihim liman jaa bil haqqi illa man hala al irad anhu wa tawasi bi zalik. Domin su ba su yi hukunci ba da wannan abin da yake samun galabar su ga wanda ya zo da gaskiya, sai dai saɓanin abin da zai zamto halin da suka kau da kai daga gare shi da kuma wasiya da suke da haka. To shine suke tunanin cewa in sun yi haka ba za su yi galaba akan gaskiya ɗin ba, au za su yi galaba akan gaskiya, galaba wannan gaskiya ba za ta yi galaba akan sa. Wa mafhumu kalamihim annahum in lam yalqaw fihi bal sami'tumu ko bal istami'u ilayhi wa alqaw azanahum annahum la yaglibun. To sai malai yake cewa abin da za a fahimta a cikin zancen su shine idan ya zamto su ba su yi wannan lagawun ba, zancen da bai kamata ba a cikin wannan Alkur'ani, idan suka saurara zuwa gare shi, suka ma'ana suka buɗe kunnuwansu zuwa ga saurarensa, to lallai annahum la yaglibuna, ba za su yi galaba ba. Fa innal haqqa ghalibun ghayra maghlub, domin hakika ita gaskiya ita ce mai galaba, amma saɓaninta ba za ta yi galaba akan abin da yake gaskiya ba. To shine magana da yake cewa wa in lam yalgau fi, ko da ba su yi wannan lagawun a cikin zancen Alƙur'anin da ake yi ba, bal istami'u ilai wa alqaw azanahum, sai dai sun saurare shi, sun tattara kunnuwansu, ma'ana hankalinsu da kuma jinsu da komai zuwa ga saurarensa, to wannan ba zai sa a yi galaba akan gaskiya ɗin ba, domin ita gaskiya ba a galaba akan ta, sai dai idan to ita ce a sama, ita take galaba. Yuraf hadha ashabul haqqi wa ada'uhu, saboda haka ma'abota gaskiya sun san wannan da kuma makiyan gaskiya ɗin kansu. Wannan shine tafsirin da al-Imam Sa'adi yayi a ƙarƙashin ita wannan aya, la tasma'u li hadha al-qur'ani wal fihi la'allakum taghlibun. Dama ana baka al-adillatul aqliyya ne, dalilai na hankali.
Suke nuna cewa gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da gaskiya da kuma addinin gaskiya. Wa fi sanatil khamisa min al-bi'thati, a cikin shekara ta biyar na daga annabta, lokacin da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yadda ma'abota sira suka faɗa kama a cikin Alfatahu, aka ce kharajan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila al-haram. Annabi sallallahu ya fita zuwa harami, wajen ɗakin Ka'aba kenan. Wa hunaka jam'un kabirun min Quraish, a can din akwai wasu manya-manyan tari mai yawa na manya-manyan Qurayshawa. Kana fihi sadatuha wa kubara'uha. To a lokacin da ya ga jam'un kabirun, tarin mutane, gungun mutane masu yawan gaske, a cikinsu akwai shugabanninsu da manya-manyansu wanda ake suke faɗa a ji. Faqama fihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa akaza yatlu suratan Najmi. Sai manzo Allah sai ya tsaya a cikin su, a kusa da su, sai ya dinga karanta suratul Najmi: wan najmi idza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Ya ci gaba da karanta tun daga farkon ta, ya tiryan tiryan yana karanta. Falamma balagatuhum tilawatu hadhihi sura, lokacin da tilawa wannan sura, mana karatun wannan sura ya isa zuwa gare su, wa qara azanahum kalamun ilahiyyun ra'i'un khallab. Saboda haka lokacin da zancen Ubangiji Allah subhanahu wataala, zance ne na Ubangiji, ya shiga kunnuwansu, zance mai ƙayatarwa, zance mai daɗi, la yuhidu bi raw'ihi ko la yuhidu bi rawatihi wa jalalatihi albayan, ba wani zance da zai kewaye ya yi galaba akan Alƙur'ani, saboda wannan ƙayatarwar Alƙur'ani, rau'a ɗinsa, ƙayatarwarsa da kuma girman zancen Alƙur'ani ɗin. To a lokacin da suka fara sauraron wannan karatu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafanau amma hum fihi, kowa sai ya daina abin da yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Ya yi imani da shi. Idan dai har ba a samu wani abu da yake hani akan gaskiyar saƙon Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, abinda aka rawaito na abinda aka kawo na aya ko hadisi ko kuma a hankalce ma, to ya wajaba akan kowa wanda saƙon Annabi Muhammad ya isan masa da da'awarsa ya yi imani da shi, wa an yuqi'ahu, kuma ya masa biyayya, wa an yanqada ila awamiri, sannan kuma ya sallama ya miƙa wuya zuwa ga umarnin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa an yantahi an kulli ma naha an, sannan kuma ya hannu daga dukkanin abin da manzo Allah ya hani a kansa, wa an yaqifa inda kulli ma haddahu sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya tsaya a wajen, ma'ana a dukkanin abin da manzo Allah ya sanya iyaka a kansa, domin ya ba da iyakoki, ya ba da ka'idoji, ya ce kullu man ahdasa fi amrina haza ma laysa min fa huwa raddun, wa fi riwayatin man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Kaga iyaka kenan. Duk wanda ya fara da wani abu a cikin al'amari na musulunci wanda babu shi, ba aya ce ta kawo ba ko hadisi na manzo Allah ko manzo Allah ya ce ku, to wannan an mayar da wannan al'amarin, ba za a karɓi shi ba. Wata ruwa aka ce wanda ya aikata wani aiki wanda ba umarninmu ba ne, ba Allah ne ya ce kai ba, ba manzo Allah ya ce kai ba, an mayar ma da wannan al'amarin. Saboda ba wani wanda yake mai shar'antawa, yana daga cikin abin da yake ka'ida ta musulunci, ba wanda yake shar'anta shari'a ta zama abu ya zamto shari'a a karɓe shi a matsayin addini sai idan Allah ne ya ce kuma manzo Allah ya karanta da ka koya maka. Amma sabanin wannan ba shari'a ba ne. Duk abin da ya saba wa Qur'ani da Sunna, wannan ba zai zamto shari'a ba.
Ba zai zamto karɓaɓɓe ba ko da an kawo shi. Wa hadha huwa shartul imani wa haddul islam. Mala ya ce wannan fa shine sharaɗin imani da kuma iyaka da abin da yake iyaka ta musulunci. Domin shi musulunci akwai iyakokinsa, ba akwai abin da aka sa maka na iyaka wanda ba a so ka ketara. Za ka tsaya a gundarin a cikin wannan fusuha ta musulunci din, farfajiya ta musulunci. Kada ka fita daga cikin abin da yake ka'idoji da haddi na musulunci. Kamar yadda hadisi ya tabbatar da cewa manzo Allah ya ce: "Ala wa inna likulli malikin hima, ala inna himallahi maharimu." Ku saurara, hakika kowanne sarki, kowanne shugaba yana da iyakokinsa, rules and regulation da zai sa a ce wannan shine doka ta ƙasa. Idan kai kaza ka saba doka, za a hukunta ka. Kowace ƙasa akwai wannan, kuma kowanne gari, kowanne waje akwai dokokinsu da suka sanya, wanda in ka kyallaka ɗaya daga ciki ka karya doka. To ku saurara, dokokin Allah shine abubuwan da ya haramta. To iyakokin Allah kenan, tilka hududullah fala ta'taduha. Waɗannan su ne iyakokin Allah, kada ku ƙetara su. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka, ba za su taɓa yin imani ba har sai sun hukunta ka, ya zamto kai ne mai yi musu hukunci tsakanin abin da ya faru a junansu. Sannan kuma ba za su taɓa samun wata damuwa da baƙin ciki da wani abin da yake jin rashin jin daɗi ba idan kai musu hukuncin. Za su sallama da miƙa wuya, sallama wata gaba ɗaya. Shine lokacin da aka samu kusuma ko jayayya akan abin da ya shafi addini, to za a ce to a mai da shi, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Idan kuka yi jayayya akan wani abu, a mai da shi zuwa ga littafin Allah, alqur'ani, sai ta raba mana gaddama. A samu ayar Qur'ani ta raba gaddama tsakanin ni da kai. Kuma idan gaskiya muke nema ni da kai, ba magana in nace akan wani sabo ko kuma wani ra'ayi nawa saboda ya saba ra'ayina, ga aya kuma ta ce kai kaza, to zan jefar da dukkan wani ra'ayina da abin da nake kansa, in ɗauki aya alƙur'ani. Idan ba a samu a cikin ƙur'ani ba, to sai a mai da shi cikin hadisan manzo Allah, a binciko, sai a gano cewa manzo Allah ya ce kaza ko ya hana kaza. To sai in ajiye dukkan wani ra'ayina da nake kansa da wani tsari da nake kansa, sai in ɗauki wannan. Sai ya zama to kullum shi mumini imaninsa na ƙaruwa, kuma neman gaskiya yake. Dama haka mumini ya kamata. Kullum ana karatu ana gane kuskure ana gyara. Kullum ana karatu ana gane kuskure ana gyara. Shine amfanin karatu, ba wai ana yi kuma a wuce ba. Malamai suna magana akan cewa shi ilimi a haɗa shi, a cakuɗa shi da albarka, wannan tarbiyya, to sai ya samu albarka. Aka ce tarbiyya shine ba da mahimmanci ga shi wannan ilimin da masu ilimin da kuma wajen ɗaukar ilimin, to sai a samu albarka. Gashi ilimin ba shi da yawa, to amma Allah ya shiga lamarin ya sa albarka a cikinsa. Kamar magabatanmu, za ka ga ba ilimi sosai, ba a samu wasa'il ilmiya ɗin ba ma, hanyoyin ilimi a zamanance a sauƙaƙe kamar yanzu, amma sun yi ilimi wanda yake ba mai zurfi ba, kuma sun kiyaye dokokin Allah, sun kiyaye abin da yake addini. Duk da wannan ilimin nasu bai da yawa, to amma rayuwarsu tana da kyau, sun yi rayuwa mai kyau, sun gama lafiya, ana ambatansu da alkhairi har yanzu, har a tashi alkiyama. To albarka ake nema a cikin ilimi, ba kuma tarinsa ba. A samu ilimin kuma a yi aiki da shi. Mutum ya sa a zuciyarsa yana yin ilimi don ya gane kuskurensa ya gyara, da kuma abin da yake ƙoƙarin karantar da mutane da kuma nuna musu kuskure domin su gyara su ma. Wanda shine manufa tun farkon abin da ya kamata mutum ya nemi ilimi a kansa ke, ba wai saboda duniya ba. Ko da ilimin da ake nema ilimin addini ne, in ka sa wata niyyar daban ta duniya, ko dan ɗaukaka, ko dan ya zamto jayayya, ko dan tara mutane gare ka, mutane su taru su ma'ana lulluɓe ka, su kewaye ka, dan wannan kake, to ka ɓata niyyar ka tun a farko. Mai littafin Ta'alim Muta'allim, Allah ya masa rahama, ya kawo ka'idoji da abubuwa muhimmai masu kyau wanda yana da kyau ɗalibin ilimi ya karanta wannan kuma ya aiki da abubuwan da ya kawo, to sai a samu albarka a ciki. Ya kawo ladaban shi kansa littafin, yadda ake riƙe littafin karatu, Da ladaban wanda za ka zauna ka karatu tare da su, abokai kenan, da ladaban shi malamin kansa, da magana da ya kamata a yi, da zaman da ya kamata a yi wajen neman ilimi, duk irin wannan sai ga an samu albarka. To idan ba a gaya mutane, ba a karanta musu, yara masu neman ilimi, ilimin Alkur'ani, a nuna musu muhimmancin Alkur'ani, za a ga yanzu yara ba sa ganin girman Alkur'ani yadda ya kamata, saboda ba a nuna musu wannan girman Alkur'ani. A nuna girmansa, kar a bari yaro ya taɓa Alkur'ani sai yana da tsarki, wanda ya kamata a bashi a bashi. Izu 60 za a bashi, ya kai a bashi, to inda zai karanta ya kai izu 60 sai a bashi, a nuna masa ladabi da girmamawa, ya riƙe hannu biyu, kada ya wulaƙanta da shi, ya riƙe shi a wulakanci kamar ya riƙe wani littafi wanda yake mara daraja. Idan zai zauna, zaman da zai wajen Alkur'ani nan ma a nuna masa yi zama mai kyau, ya tankwashe kafarsa, kada ya mimmike kafarsa, kada ya zaman da ya ga dama. To sai ka ga ana samun albarka ilimin da ake yi, albarka tana shiga, albarka tana shiga, ana samun ci gaba da sauransu. Yayin da aka ce shi ilimin addini, musamman Alkur'ani da sauran ilimin muka, ba a girmama su, ba a ladabi wajen neman su, to sai ga gashi ana yin ilimin, to amma kuma babu albarka, baya tasiri a zukata, baya tasiri a zukatan wannan wanda suke karanta wannan abin da yake addini din. To a nan sai aka ce, na rantse da Ubangijinka ba za su taɓa yin imani ba har sai sun sanya ka ka zamto kai ne mai musu hukunci cikin abin da ya faru tsakaninsu. Sannan idan kai musu hukuncin, ba za su samu wata damuwa da kunci na daga abin da kai musu wannan hukuncin ba. Za su sallama sallama, su miƙa wuya gaba ɗaya ta miƙawa, babu wani jayayya, babu wani kokwanto. Ala ayi hal, a takaici a wannan mabahasi ya riga ya ƙare. Lokaci na gaba insha Allah za mu shiga al-mabahas tsani, tasdiqun nabi fi kulli ma akhbara, gasgata manzon Allah sallallahu cikin duk abin da ya ba da labari. Za mu ji abin da ya kunsa wannan mabahasi. To shi wannan mabahasi da ya gabata mabahasi ne muhimmi akan dukkan wani musulmi namiji da mace ya san wannan. Kuma abin da ya kamata shine 'ya'yanmu da al'ummanmu a koya musu abin da yake aƙida. Aka ce aƙida shine at-tauhid. Ilimin tauhidi yana da muhimmanci ƙwarai, shine ginshiki na farko wanda ya kamata a ce duk wani yaro an taso da shi akan wannan. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ilimin da ya fara karantar da sahabbansa tun a farko, shekara 10 ana ta yi aƙida, aƙida, a gyara zuciya. Idan zuciya ta gyaru, komai zai gyaru. Aka dasa wannan imanin da tsoron Allah a zuciya da ɗabi'u masu kyau, to sai ga kuma zuciya tana karɓar komai in aka zo da shi bayan wannan. Amma idan aka rasa aƙida, babu addini. Aƙida ita ce ginshiƙin komai. Kamar misali shine aka kwatanta maka wancan hadisin da aka ce, ala inna fil jasadi mudga, idza salahat salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa hiya al qalb. A ita ce aqida. Ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka, ita ce zuciya. Idan ta gyaru ta hanyar dasa aƙida mai kyau, aƙida sahiha, aƙida wacce take ingantacciya, ta wanke zuciyar, ta dasa a cikin zuciyar, to kuma dukkanin gangan jiki sai ya gyaru da ɗabi'u da halaye da sauran abubuwa. Idan kuma zuciyar ta lalace, babu aƙida ingantacciya sai mara kyau, to jikin ma ba zai gyaru ba. Sai ɗabi'u su lalace, abubuwa marasa kyau su yi ta bibiyar ma'abocin wannan zuciya, zai iya aikata komai. Kamar yadda nake faɗa, idan zuciya ta lalace, rashin imanin da ba a sa a cikin zuciya ba, da tsoron Allah, da kuma abin da yake a tusa a sa wa yaro abin da yake a gaskiya da amana da abin da yake tausayi, tun yana ƙarami ake sa masa wannan wasu ɗabi'u tsakanin wa da ƙani. In wani yayi a ce kai, abin da kai ba daidai ba ne, babu imani a ciki. Bai kamata ka dinga son kanka ba. A nuna masa san ɗan uwansa, zai iya haƙura da abu ma ya ba ɗan uwansa, amma ka a nuna masa cewa shi kansa kawai. In yi wannan a gyara masa, sai a nuna masa cewa tausayi yana daga cikin ɗabi'ar musulunci. Sannan kuma mai amana tana daga cikin ɗabi'a ta musulunci. Ƙarya musulunci ya haramta. In yaro ya ƙarya a kwaɓe shi, a ce kan ka sake yin ƙarya, haramun ci. Ba na son ƙarya, uba ya gaya yaransa ko mahaifiya ta gaya wa yaransa, Kar ka sake ka sake mun ƙarya, duk abin da aka yi ka faɗi gaskiya, kar ka sake ka dinga ƙarya. Sannan sai ha'inci, nan ma a nuna yaro illa ha'inci da yaudara. A ce kar ka sake ka dinga ha'inci akan abin da aka tura ka aka ce ka yi, ko ka ha'inci ɗan uwanka ko mu iyayenka ko wani maƙocinka ko wani kuke tare da shi, kar ka sake ka ha'inci ɗan uwanka. To sai a dinga nuna masa wannan ɗabi'u, a dinga nuna masa, sai ga ya taso da wannan. Idan ya girma, lokacin da ya fara tasowa, to dama an dasa shi a kai, ɗorawa kawai za a yi a ci gaba. Sabana a ce tun tushe da asali ba a bashi wannan ɗin ba, sai daga baya a ce za a ɗora wannan, kaga ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za a taɓa samun abin da ake buƙata ba. To yana da kyau mu yawaita karanta littattafan tauhidi da kuma abin da ya shafi tarihi, shi ma yana da muhimmanci, na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Wajen kwaikwayo da kuma koyi da ɗabi'u masu kyau na wannan bayan Allah wanda suke magabata. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna mu kuma su dukkanin magabatan mu baki ɗaya. Wannan karatu, abin da muka faɗa daidai, Allah kuma mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashe su, ka tashi kafaɗansu, ka ba su lafiya, ka yaye musu. Dukkan wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sai kuma kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da talauci da ake ciki a wannan ƙasa da sauran dukkanin ƙasashen musulmai, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka taimake mu, Allah ka sauƙaƙa mana. Yan uwanmu da Palestine da kuma sauran ƙasashe, dukkan wanda suke cikin tsananin rayuwa da kuma kunci akan addinin musulunci da ake tsangwama su, ake kashe su, ake takura musu, Allah ka ba kai musu ɗauki, Allah ka taimake su, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka ba su nasara, ka ɗaukaka dukkanin musulunci da musulmai a inda suke, ma'ana duk inda suke a duniya, ka karya kafirci da kafirai da munafukai duk inda suke a duniya, ka datar da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.